Gabatar da shi. To, a darasin na shida, wannan kuma shine darasinmu na shida, kuma abubuwan da za mu koya a nan haɗi da na bakwai shine wasu daga cikin nan suna cikin darasin na shida, sannan kuma wasu za mu ɗauka mu kai su darasi na bakwai kar abin ya yi wasu mai sauraro yawa. So akwai sabbin kalmomi kamar ɓangarorin jiki, kamar head, kai kenan, da face, fuska kenan, da ear, kunne, da chin shine haɓa. Dama a darasin mu na baya mun yi bayani akan nose, muka ce hanci, da idanuwa guda biyu, mun yi bayani akan wa'annan. Sannan kuma mun yi bayani akan kafar mutum da hannayen mutum da kuma 'yan yatsu. To, anan ga abubuwan da za mu duba, ɓangare wanda suka danganta da suke da dangantaka da ɓangaren jikin mutum. Akwai head, kai kenan, akwai neck, wuya kenan, akwai chest, ƙirjin mutum kenan, akwai knee ko kuma knees. Knee guda ɗaya babu s ɗin ta zama gwiwa, idan aka haɗa da s ɗin kuma ta zama sun zama gwiwoyi guda biyu kenan. Idan kuma ɓangaren jikin kare ne, misali kamar akwai dog, kare, akwai kuma tail, jela, akwai kuma har ila akwai hair, gashin mutum kenan. Sai kuma part shine ɓangaren jikin mutum. Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu duba, da kuma has da have da had, idan muna so mu yi magana mu nuna cewa abu ya riga ya faru ko kuma zai faru, ko kuma idan muna so mu nuna faruwan abin akan mutum ɗaya ne ko kuma mutane da yawa ne, ya za mu faɗe su. Akwai kuma short and long. Short shine gajeren abu, long shine abu mai tsawo. Akwai kuma inda za mu yi amfani da what is, ma'ana menene, ko kuma what are, su me ne, su me da me, kamar idan muna da jam'in abubuwan da muke so mu tambaya a kai kenan. To, duk wannan insha Allah za mu duba su. Sannan kuma a darasin mu na baya mu yi magana akan idan aka ɗora abu akan wani abun, za mu iya cewa over, kamar sanda muka yi bayani akan idanun mutum suna saman hancin shi, sai muka ce suna over his nose kenan. Sannan wannan maimaici ne shi ma, wannan ƙarƙashin abu kenan, under kenan. Sannan kuma ga sababbin abubuwan da za mu duba a cikin wannan darasin, su ne kamar after da kuma before. After shine bayan an yi abu kenan, before shi kuma gabanin ayi abu, ko kuma a ce kafin ayi abu shine. Sannan kuma mun taɓa bayani akan wannan was da will be ɗin, amma da yake so muke abubuwan nan su zauna sosai, shi yasa ake samun maimaici akan abubuwan da mai sauraro zai ci karo da su insha Allahu ta'ala. So a hotonmu na farko shine ake cewa this is a hair. This is a hair. Hair shine gashi, shine ake cewa this is a hair, wannan gashi ne. It is short. It is short. To, idan mai sauraro zai iya tuna sanda muka yi bayani akan parts of speech guda takwas, mun yi magana akan adjectives. Adjectives su kuma su ne suke nuna ya abu yake, ko kalan shi, ko ɗanɗanon shi, ko tsahon shi. Duk irin wannan kalaman za su nuna ya siffar abu take, to su ake kira adjectives. So sai ake cewa anan it is short, gajere ne, ma'ana gashin bashi da tsawo. It is short. This is a hair, wannan gashi ne. It is short, ga gashin kuma nashi ba mai tsawo bane ba. This is her hair, wannan gashin ta ne. This is her hair. Dama her kalmar mallaka ne da his, yawwa. So kalmar mallaka na mace shine her. This is her hair, wannan gashin ta ne. It is long, shi kuma yana da tsawo gashi nan. So bambancin short da long: short shine gajere, long shine dogo kuma abu mai tsawo. These are his ears. Abin da yasa aka sa these saboda kunnuwa ne guda biyu, a shi yasa aka sa are. So duk sanda aka sa these muka ce abin da zai biyo ba shine are. So these are his ears, wa'annan kunnuwansa ne, wa'annan kunnuwansa ne. Where are her ears? Ina nata kunnuwan suke? Shine ake tambaya game da wannan, tunda gashin mace ne ana shine ake cewa where are her ears, ina kunnuwanta suke? Sai ake cewa they are under her hair. Ina kunnuwanta suke? Where are, tunda kunnuwa ne ba kunne ɗaya ba, da sai ce da kunne ɗaya ne sai a ce where is, amma tunda kunnuwa guda biyu ne, suna da yawa kenan, sai aka ce where are her ears? They are under her hair, suna ƙarƙashin gashinta, suna ƙarƙashin gashinta, tunda gashinta ya rufe ko kuma gashinta sun rufe a kunnuwan, sai aka ce they are under her hair, suna ƙarƙashin gashinta. Her hair is over her ears. Sai kuma aka ƙara juya zancen, sai aka mai da shi da gashin yake har ilau, aka ce gashinta yana saman kunnuwanta, over her ears kenan. Her hair is over her ears. Sai kuma aka zo wannan hoto na uku, sai aka ce this is his head, wannan kansa ne. This is his face, wannan fuskansa ne ko kuma fuskarsa ce.
His eyes, his nose and his mouth. Idanuwansa da hancinsa da kuma bakinsa. His eyes, idanuwansa, his nose, hancinsa, and his mouth, da kuma bakinsa, are parts of his face. Duk ɓangarori ne na fuskan shi, ko kuma a ce duk suna jikin fuskarsa kenan. In aka ce part, ana nufin ɓangarori. Yau kamar hannunka ɓangare ne na jikinka ko gaba. Yau so his eyes, his nose and his mouth, idanuwansa, hancinsa da kuma bakinsa, are parts of his face, ɓangarori ne na jikinsa. Sai kuma na gaba sai aka ce this is a clock. Afwan, shi wannan parts ɗin shine ɓangare ɗin. Sai kuma wannan hoto na ƙarshe sai aka ce this is a clock. Mun bayani akan wannan, aka ce wannan agogo ne. Clock shine agogo, agogon hannu kuma shine watch. It has a face, tana da fuska. Agogon yana da fuska. Agogon yana da fuska. This is the face of the clock. Sai ake nuna, sai aka ce this is the face, wannan shine fuskar agogon. Face of the clock, muka ce abu na abu shine ake yawan cewa of the, kamar face of the, fuskar agogon. The clock has two hands. Agogon yana da hannu guda biyu, ɗaya, biyu, ko ɗaya da kuma biyu, dogo da gajere ko. Shine aka cewa a long hand, dogon hannu, and a short hand, and a short hand, gajeren hannu. Aka ce agogon has two hands. The clock has two hands. Agogon yana da hannu guda biyu, a long hand and a short hand, da dogon hannu da kuma gajeren hannu. The long hand is at 5. Dogon hannun yana kan biyar. Dogon hannun yana kan biyar. Shi yasa mun taɓa bayani akan at, mun yi bayani akan on, in, at, akwai kuma under, akwai over, duk mun yi bayani akan wannan. On shine akan abu, in shine a cikin abu, at shine a wajen abu, under ƙarƙashin abu, da kuma over a saman abu. To shi wannan sai aka ce at. To a long hand and a short hand, dogon hannu da gajeren hannu. Shi agogon yana da gajeren hannu da dogon hannu. The long hand is at 5. Dogon hannun yana wajen biyar, 5 kenan. The short hand is between 7 and 8. Shi kuma gajeren hannun yana tsakanin, between shine tsakanin, dama mun bayani wannan a darasinmu da ya wuce. The short hand is between 7 and 8. Gajeren hannun yana tsakanin bakwai da takwas, 7 and 8. Sai kuma hoto na gaba sai aka ce I have it in my hand. I have it in my hand. Ina da abin a hannuna. Ina da abin a hannuna, ma'ana wannan littafin kenan. Sai ke cewa I am putting it between the other two books. Ina sa shi tsakanin littattafan guda biyu. Ina sa shi tsakanin littattafan guda biyu. Gashi ne yana saka I am putting the other between the other two books, tsakanin sauran littattafan guda biyu shine other. Then it will be with the other books. Zai kasance shine it will be. Then kuma kamar kana so ka ce sa'an nan, ko kuma tunda an yi haka to haka ne zai faru. Then it will be with the other books. Zaka ce now it is on the shelf. Yanzu kuma yana kan inda ake jera littattafan. Again, yanzu littafin yana kan inda ake jera littattafan kuma. It was in my hand. Abin yana hannuna ɗazu. Ɗazun ya kasance yana hannuna. Mun yi bayani irin waɗannan maganganun a darasinmu na baya da suka wuce. I had it in my hand. I had. Ma'ana ina da shi ɗazun a hannuna, ya kasance a hannuna. I had zan ce idan yanzu yake hannuna sai in ce I have. Ina da abu. Amma idan ya riga ya wuce, kana so ka nuna cewa da dai kana da shi, ka ce I had. Yawwa, to I had it in my hand, ɗazun yana hannuna, tunda an riga an wuce wajen lokacin da yake hannun shi ne, nan kuma baya hannun shi, aka ce I had it in my hand. Ina da shi, na kasance ina da shi a hannuna. It is not in my hand, baya hannuna. It is not in my hand, baya hannuna. Where is it? Ina yake? Where is it? Ina yake? To nan kuma sai aka zo aka ce this is a room, wannan ɗaki ne. This is a room, ɗaki, room shine ɗaki. What do you see in the room? Me kake gani a ɗakin? What do you see in the room? Kai da kai ake tun an ce you. Me kake gani a cikin ɗakin? Do you see the floor and the three walls of the room? Kana ganin ƙasan ɗakin Shimfiɗar ɗakin ko kuma ƙasar ɗakin, da kuma bangwaye guda uku, three walls of the room. Bango na farko, bango na biyu da kuma bango na uku. Three walls of the room. Kana ganin bangon, kana ganin floor ɗin ƙasan kenan da ake takawa, and three walls of the room, da kuma bango guda uku na ɗakin. Do you see them? Kana ganin su? Them shine su. Sai aka ce, do you see a door and two windows? Kana ganin ƙofa da tagogi guda biyu? Kana ganin ƙofa nan ko? Eh, sai mu ce eh kenan. And two windows, da kuma tagogi guda biyu, ƙofa ɗaya da tagogi guda biyu. Is one of the windows open? Ana tambayar ka a shin akwai ɗaya daga cikin ƙofofin da yake buɗe ko ɗaya daga cikin tagogin da ke buɗe? Is one of the windows open? Akwai ɗaya daga cikin tagogin a buɗe? Sai ka ce no kenan, tunda babu, tambaya ce. Na biyu sai aka ce, is the other window shut? Ɗayan tagar a rufe yake? Za ka iya cewa yes kenan. Do you see two seats at the bookshelves between them? Do you see two sets and the bookshelves between them? Shin kana ganin kujeru guda biyu da kuma bookshelf inda ake jera littattafai tsakaninsu, between them? Do you see the clock over the bookshelf? Kana ganin agogon a saman a bookshelf ɗin inda ake jera littattafai ɗin? Sai ce I see them. Yes, I see them. Eh, ina ganin su. These things are in the room. Wa'annan ababen. These things are in the room. Wa'annan ababen suna ɗakin. Wannan kujeran da wannan agogon da wannan window ɗin guda biyu duk suna ɗakin. These things are in the room. The room is in a house. Ɗakin yana cikin gida. The room, ɗakin, is in a house, yana cikin gida ne. Yana cikin gida ne. To sai kuma wannan sai ake cewa this is a face, wannan fuska ce. This is a face, wannan fuska ce. Eyes, nose and mouth are parts of a face. Ido da hanci da baki duk ɓangarori ne na fuska. Eyes, nose and mouth, idanuwa, hanci da kuma baki, are parts, ɓangarori ne, of a face, na fuska. Which are the eyes? Wa'anne ne idanu? Wannan da wannan su ne idanu. Which is the nose? Tunda nose guda ɗaya ne, shi yasa aka ce which is, wanne ne kenan. Which shine wanne ne. Which is the nose? Wanne ne hancin? Wannan ne hancin. Which is the mouth? Wanne ne bakin? Wannan ne bakin. So dama abin da ake so a nuna mana, abubuwan da ake so a koya mana shine ɓangarorin fuskan da kuma ita wannan kalma which. A baya mun yi bayani akan what, menene, sannan kuma mun yi bayani akan where, ma'ana ina ne. Yanzu kuma muna kan which, shine wanne ne. Yawwa. Which is the mouth? Wanne ne bakin? Which is the nose? Wanne ne hancin? Which are the eyes? Wanne ne idanuwa? To sai hoto na gaba sai ke cewa these are my hands. Wa'annan hannaye na ne. Wa'annan hannaye na ne. Sai ce which is my right hand? Wanne ne hannun dama na? Wanne ne hannun dama na? Which is my right hand? Which is my left hand? Wanne ne hannun hagu na? Which are my thumbs? Wane ne babban 'yan yatsuna? Wannan da kuma wannan kenan. Which are my thumbs? Wanne ne manya-manyan yatsuna na hannayen? Which are my fingers? Wanne ne yatsuna? Wa'annan. Wa'annan ko kuma har da wa'annan ma duk cikin fingers ne. Sai wannan sai ke cewa this is a man. Wannan mutum ne babba. Man shi ake cewa babban mutum. Shi kuma boy shi yaro kenan ƙarami. This is a man. Wannan mutum ne babba. Which are his arms? Wa'anne ne hannayensa? Da mun bayani akan menene arms. Hannun shi tun daga wajen kafaɗar shi har zuwa tsintsiyar hannu duk hannu ake kiransu. Which are his arms? Which are his hands? Wanne ne hannayensa? Wannan yawanci ake kira hannaye. Shi hannu daga tsintsiyar hannu kenan zuwa yatsu. Shi ake kira hands. Which are his legs? Wa'anne ne ƙafafunsa? Ƙafafu kuma daga ƙugu zuwa ƙasa duk ana kiran su ƙafafu. Which are his legs? Wa'anne ne ƙafafunsa? Which are his feet? Wa'anne ne ƙafansa mai yatsu? Wannan kenan feet shine Ƙafa dai inda ƙarshen ƙafa yake, ko kuma ka ce tsintsiyar ƙafa kenan, kamar yacce muke cewa tsintsiyar hannu. This is his head, wannan kansa ne. His head. These are his arms, wannan kamar tambaya ne ko kuma amsoshi ne ga wannan tambayar. This is his head, wannan kansa ne. These are his arms, wa'annan hannayensa ne. These are his legs, wa'annan ƙafafunsa ne. These are his feet, wa'annan ƙafafunsa ne ko kuma tsintsiyar hannunsa ne. What is this? Menene wannan? Gashi nan ana nuna mana menene wannan. To amma mu za mu iya cewa jikin shi ne ko? To a darasi a hoton mu na gaba shine zai mana bayanin wannan. Shine sai ake cewa this is his body, wannan jikinsa ne. Wannan jikinsa ne. His head, kansa, his arms, hannayensa, his legs, da ƙafafunsa, and his body, da kuma jikinsa, are parts of a man. Duk ɓangarori ne na jikin mutum. Ga kansa, head kenan, ga body, jiki kenan, ga hannaye, arms kenan, ga legs kuma haka. To amma idan aka ciro wa'annan to za a kira su feet ne. Idan aka ciro wa'annan za a kira su hands ne. Mashi. Shi ne sai rubutu na gaba sai ake cewa his head, his arms, his legs and his body are parts of a man. Domin bayanin wa'annan. He has a body, yana da jiki. He has a body, yana da jiki. She has a body, ita ma tana da jiki. She has a body, tana da jiki. All men, dukkan mutane ko mazaje, and women, da kuma mataye manya kenan, and boys and girls, da kuma yara maza da kuma yara mata, have bodies, suna da jiki. Muga da body haka yake, jiki kenan, amma idan aka yi jam'in shi sai a ce kamar jiki da yawa kenan, sai a ce bodies. This baby has a body, wannan jaririn yana da jiki. Jiki ba na ƙiba ba, yana da jiki na jiki dai wanda muka sani. The dog has a body, shi ma karen yana da jiki, gashi nan ɓangaren nan kenan. This is his tail, wannan shine jelarsa. Wannan ita ce jelarsa. Sai kuma na gaba sai aka ce this is his body, wannan jikinsa ne. He has four legs and a head, yana da ƙafafu guda huɗu da kuma kai guda ɗaya. And a tail, da kuma jela. He has no arms, ba shi da hannaye, or hands, ko hannaye, hannaye ko kuma tsintsiyan hannaye kenan ko. But he has feet, amma yana da ƙafafu, yana da yatsun ƙafa kenan, yana da tsintsiyar ƙafa. His head, his body, his legs and his tail are parts of a dog. Da kansa, da jikinsa, da ƙafafunsa, and his part and da ƙafafunsa, his legs kenan, and his tail, da kuma jelarsa, are parts of a dog, duk ɓangarori ne na jikin kare. This is a dog's head. Wannan kan kare ne. This is a dog's head, dama mun bayani akan idan aka rubuta man aka sa s a nan, ana nufin mallakar abu ne. To man shine na mutum, shi kuma wannan na kare. To shine ake so a ce wani wannan kan kare ne. This is a dog's head. Wannan kan kare ne. Which is his mouth? Wanne ne bakinsa? Za mu iya cewa wannan ne bakinsa. Which are his eyes? Wa'anne ne an idanuwansa? Wa'annan ne, tunda eye mun ce shine idanuwa. Which are his ears? Wane ne kunnuwansa? Wannan ne kunnuwansa. Which is his nose? Wane ne hancinsa? Sai shine sai mu ce wannan shine hancinsa. To sai aka zo hotonmu na ƙarshe, shine ake cewa this is a man's body, wannan jikin mutum ne, namiji kenan babba. This is a man's body, wannan jikin mutum ne babba namiji, man kenan. The part which is between, ɓangaren da ke tsakanin, between kenan. The part which is between, kun ga a nan sai which ɗin ya zo a tsakiyar rubutun. Da a farkon rubutu ya zo sai mu ce tambaya ce, amma tun da ya zo a tsakiya ba za mu ce tambaya ba ce, sai a maimakon mu ce wanne ne sai mu ce wanda, wanda, wanda zai zama wanda kenan. So a nan ya ce the part which is between his head, his arms and his legs is his body. Wannan ɓangaren wanda yake tsakanin, which is wanda shine wanda yake tsakanin, between kenan, between his head, tsakanin kansa da jikinsa kansa, afwan, da hannayensa da kuma ƙafafuwansa su ne jikin shi. Wannan ɓangarorin wanda suke tsakanin kansa da hannayensa da kuma ƙafafunsa su ne body ɗin shi, ma'ana nan kenan, tunda duk suna between. Between shine kuma tsakani. Sai nan aka zo aka ce this is his body, wannan jikinsa ne. This part of him is his chest, wannan ɓangaren nashi shine ƙirji. This is a chest of drawers. Idan kuma shi wannan chest ɗin, akwai abin da ake kira synonyms a Turanci, inda kalma ɗaya za ta ɗauki ma'anoni kala-kala. Chest, idan ka kalli mutum, in ka yi mashi magana chest, to jikin shi kenan ko ƙirji kenan, ƙirji kenan. Akwai kuma wani chest ɗin kamar drawer kenan. To shine chest of drawers. Duk wannan guda ɗaya, wannan gaba ɗaya shi ake kira chest. This is a chest of drawers, wannan chest ne na drawers. Ba za a ce ƙirji ba a nan, wannan ne na mutum ne, shine ake kiran chest ƙirji. To this man has his finger on his chin, wannan mutumin ya sa yatsansa ko kuma yana da yatsansa, amma dai a Hausance sai dai mu ce yana da yatsansa. Has his finger on his chin, akan haɓarsa. Chin ita ce haɓa. This man has his hand on his chest, shi kuma wannan mutumin gashi nan ya ɗora hannunsa akan ƙirjinsa. This man has his hands on his chest, wannan mutumin yana da hannayensa akan ƙirjinsa. This baby is on his hands and knees, wannan jaririn yana kan hannayensa, yana kan, ma'ana kamar yana tafiya akan, on his hands, akan hannayensa, and his knees, da kuma gwiwowinsa. Ga hannayensa, ga kuma gwiwowinsa. Nan kuma this baby is on his hands and feet. A nan kuma tunda ya ɗaga gwiwowinsa ba sa ƙasa, sai aka ce wannan jaririn, this baby is on his hands, yana kan hannayensa, and his feet, da kuma a tsintsiyar kafa kenan, wannan kenan, ba na kafar gaba ɗaya ba. This baby is on his knees, shi kuma wannan jaririn ya tsuguna akan gwiwowinsa. This baby is on his knees, wannan jaririn yana zaune ko kuma yana kafe ne akan gwiwowinsa. This baby is on his feet, shi kuma wannan ya tsaya, shi sa aka ce this baby, wannan jaririn, is on his feet, ya tsaya da kafafunsa. To duka duka abin da muke shi kenan na wannan darasi na biyar, sannan kuma ko darasi na shida. Sannan kuma ga abubuwan da muka koya. Mun ga inda ake amfani da head, kai kenan, da fuska, da kunne shine ear, da chin, haɓa kenan, da gashi, da kuma kare, da jela, da gwiwa, knees kenan, da chest. Mun ga kala-kala guda biyu. Chest muka ce yana da synonym, ma'ana kalma ɗaya mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. So chest na ƙirji da kuma chest na durowa kenan. Sannan mun ga inda ake amfani da short, gajeren abu kenan, da kuma long, abin da ke da tsaho. Sannan mun ga part, ma'ana ɓangaren jikin mutum. To wa'annan muka gani a wannan darasin kenan. A darasin mu na gaba su kuma za mu ga inda ake amfani da wa'annan, wa'annan da wa'annan. Duk da dai a wannan darasin mu yi bayani akan darasin da ya wuce, mu yi under, over da under. Over ya wuce abu, under kuma ƙarƙashin abu. Over saman abu, under ƙarƙashin abu. After kuma ba mu gansu ba, sai mun zo darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.